Don haka babu siffa da take ƙara ƙawata mumini kamar hankuri, kuma babu siffa da take rusa ɗan adam irin a ce wani bai da hankuri. Kar ka yadda a ce wani bai da hankuri, ba kammala ba. Shine sa manya-manyan sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hankuri. Allah ya bashi hankuri, Allah ya bashi dauriya. In dai shi zaka taɓa ba Allah ba, to zai hankuri. Amma inda hankuri ne yake, to shine kace zaka taɓa Allah, nan kam zai ba, nan karansa zai bashi. Allah ya gafarta mana. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan saƙon, sai aka zo aka karanta ma wannan boyar Allah cewa ga abin da annabi ya ce. Ita ce ina ka je a gaya mai wallahi la ya'tiyanni, wallahi sai ya zo inda nake. A gaya ma annabi na yi rantsuwa da Allah sai ya taho, ya taso, ya taho inda nake. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, mai rahama ne, mai karimci ne, yana girmama kowa. Kadi matsayin annabi. Diyarsa ta ce wallahi sai ya zo wurinta. Ana kai mai saƙon cewa an kai mata saƙon, amma ta ce wallahi ta yi rantsuwa da Allah sai ka taso ka zo wurinta. Saboda ita abin da gani zuwan annabi shi yake ƙara sanyaya mata, shi yake ƙara tausaya mata. Ana gaya mai sai manzon Allah ya tashi tare da sahabbai da ke tare da shi masu yawa, ya shiga cikin gida, aka ɗauko yaron. A lokacin ana zarar rayuwar yaron, yana shashshekan mutuwa. Manzon Allah ya rungume yaro, ya kallace shi a lokacin da ake zarar rayuwarsa, sai manzon Allah ya fara zubar da hawaye, ya fara zubar da hawaye, ya fara zubar da hawaye. Sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, menene wannan? Sai ce, ai wannan rahama ce da Allah yake sanyawa cikin zukatan bayansa. Haka ya manzan Allah kana wannan? Ya ce ƙwarai, rahama ce da Allah yake sanyawa cikin zukatan bayansa. To kun ji wannan ya gwada mana manzan Allah ya yi ma wannan ɓoye Allah ta'aziyya, domin ya lalashe ta, ya ba ta hankuri, kuma a ƙarshe ma ya zo da kansa ya ɗauki wannan yaron. Haka ma wannan abin ya faru ga mutuwar ɗansa Ibrahim. Shi ma an gaya mai ya zo ya ɗauki Ibrahim a lokacin da ake zara rayuwarsa, manzon Allah yake zubar da hawaye. Sahabbai suka yi tambaya, ya ce ai tausayi ne da rahama da Allah yake sawa a cikin zukatan bayan Allah. Duk wanda kaga baya tausayin irin wannan abu, to ba rahama a cikin zuciyarsa. Yake cewa ya Ibrahim, lalle idanu suna zubar da hawaye, zuciya kuma tana bakin ciki da rabuwa da kai, amma lalle mu masu hankuri ne, masu dauriya ne ga abin da Allah ya jarabe mu da shi. Abin da ake dai son a nuna muna, watan yin hankuri da dauriya a lokacin da aka rasa ma ɗan uwa, wannan yana daga cikin abin da zaka samu lada mai yawa. Allah ya taimake mu. Bala ya ce wa hadha min ahsanil alfazi